Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Ke wannan tsohon uwar Rarara ki dan ubanki kina raki hito ki mutane bayani dan uban da ɗarma mu oki almi dan mai daka mu oki wura dan mai zara mu oki zarbu cikin gindi dan uban da ɗarma mu oki almi dan ubanki dan malamin da shafa fata auren ki dan ubanki ki hito ki ga mutane dan ubanki Rarara ba dan mutum ɗaya ba ne dan ubanki ki ce Rarara dan zina ne ko mu ci uwanki. Kai Rarara dan ubanka ne da ka ɗauki kwakwalen 'yan Najeriya ba san abin da suke ba ka ɗauke su delanka dan uwanka mu ba ka zo.
Wawa kawai, jaki, dabba, mahaukaci wanda bai san abin da yake ba.
Tarkashi al'amarin fa mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa, wato dai Dauda Kahutu Rarara da 'yan jamhuriyar Nijar na ƙara yin tsamari tun bayan fitowar sabuwar waƙarsa mai taken Cali Motar Ƙaya. Masu saurare, kun sani cewa Rarara ya yi waƙa sabuwa mai taken Cali Motar Ƙaya. To ashe masu saurare ya riga da ya taɓa tsuliyar dodo. Da wani tabbas masu saurare wannan zagi da cin mutunci bai tsaya a kansa ba, sai da ya ƙara garzaya hakan mahaifiyarsa, yayin da masu saurare wannan bidiyo lallai babu daɗin ji. Domin tabbas masu saurare duk wanda aka yi wa wato dai uwarsa haka kuma dai fa mahaifiyarsa lallai ba zai ji daɗi ba. Domin tabbas masu saurare uwa ta zarce duk yadda ake tsammani da tunani. Masu saurare, amma sai dai alhamdulillahi shahararren fitaccen jarumin nan na Kannywood, wato dai Aminu J Tamboyi, ɗan social media nan na birnin TikTok, ya fito fili shi ma ya yi zafafan kalamai ga wannan bawan Allah da ya fito ya dinga zagin mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Masu saurare, yanzu dai bari mu sa muku bidiyon wato dai Aminu J Tambayi domin masu saurare ku ji irin abin da ke bayyanawa cikin fushi bayan cin wannan bidiyo na wannan bawan Allah ɗan jamhuriyar Nijar, yayin da ke cewa tabbas a halin yanzu ƙasar nan ta Nijar da Najeriya duka masu saurare ƙasa ce nan guda ɗaya. Da wani tabbas masu saurare duk duniya wato dai ƙasar Nijar ba ta da wato dai ƙasa sama da Najeriya. Kuma tabbas ma ita ma ƙasar Najeriya ba ta da wata ƙasa abokiya aminiya sama da ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Ba masu saurare, sai gashi wasu daga cikin 'yan wato dai 'yan kwaikwayon da ba su taka kara sun karya ba suna so su wato dai ƙara tayar da husuma tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar. To Allah kyauta. Yanzu dai masu saurare ga bidiyon nan na Aminu J Tambayi don masu saurare ku ji irin abin da ke bayyanawa a cikin bidiyon kamar haka.
Ke wannan tsohon uwar Rarara ki dan ubanki kina raki hito ki mutane bayani dan uban da ɗarma mu oki almi dan mai daka mu oki wura dan mai zara mu oki zarbu cikin gindi dan uban da ɗarma mu oki almi dan ubanki dan malamin da shafa fata auren ki dan ubanki ki hito ki ga mutane dan ubanki Rarara ba dan mutum ɗaya ba ne dan ubanki ki ce Rarara dan zina ne ko mu ci uwanki. Kai Rarara dan ubanka ne da ka ɗauki kwakwalen 'yan Najeriya ba san abin da suke ba ka ɗauke su delanka dan uwanka mu ba ka zo.
Wawa kawai, jaki, dabba, mahaukaci wanda bai san abin da yake ba. Kai yanzu kai ɗan arziki ne, ko a titi kaga ana cin mutuncin mahaifiyar wani zaka bari? Ko akan titi kaga ana cin mutuncin mahaifiyar mutum zaka bari? Ka ɗauko uwar wani ka kafe kana tsinewa, wanda sanin kanka ne ko ɗanta kisa ya je ya yi ba ku da hujjan da za ku zo ku kama ta. Dokar ƙasa ba ta yadda da wannan ba. A addinin Musulunci in ɗanka ya je ya laifi babu inda aka ce a zo a kama uban ko uwar a hukunta. Ka kafa uwar wani, kai in ka san darajar uwarka ka kafa uwar wani ka zaga? Tsohuwa kamar wannan ka zauna kana mata irin wannan zagin. Wato mutanen Nijar ba wasu a cikin ku ba ba sa mana kara fa. Duk wannan rashin kunyan mun iya fa. Abin da muke so ku gane shine duk wanda kaje yana kiran masifa bai santa ba ne. Bala'in da ake ƙoƙarin kira na haɗa masifa tsakanin Nijar da Najeriya ba zai zama alkhairi ba. Duk wanda kaje yana wai ayi yaƙi Nijar da Najeriya bai san me ake kira yaƙi ba. In kaji mutum na kiran masifa bai santa ba ne. Duk wanda kaji yana alfahari da bala'i bai san bala'i ba ne. Kuna so ba ku jefa mutane cikin masifa fa bayan wanda yake damun su. Ba ma goyon bayan cin mutuncin Nijar, ba mu goyon bayan cin mutuncin Najeriya. Ƙasar ku ce Nijar, mu ma ƙasar mu ce Najeriya. Wasu suna magana suna jam'u, ba ma jin daɗi.
Ba mu iya rashin kunya ba ne. Ba za mu iya fito, a'a, muna la'akari da mabiyan da muke da shi ne suke mana kallon mutunci, muke kuma mutunta su. A Nijar akwai mutanen kirki da suke bin mu, suke mana kyakkyawan fatan alkhairi. Ba mu so ya zama mun disappointing ɗinsu ne. Amma ba ma jin daɗin yadda kuke fitowa kuke jam'u kuke aibata mutanenmu. Musamman masu kafe wannan baiwa Allah suna zaginta, ba fa daidai ba ne fa. Ba daidai ba ne. Mu riƙe mutuncinmu, wannan abin duka siyasa ne. Da Tinubun nan da kuke magana da Cani, duka harka ce ta siyasa, duka suna yi don aljihunsu ne. Babu wanda yake yi don kare addinin Musulunci, duka wannan abun ana yi ne na interest ɗin rayuwa. Ku gane wannan abun. Kar ku zo ku ja mutane masifa, ba fa daidai ba ne fa.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, fatan dai kun samu ƙaruwa a cikin wato dai batutuwan Aminu J Tamboy, shahararren fitaccen jarumin na Kannywood, ko kuma dai a ce na TikTok. Masu saurare, duka duka kuma wannan muka kawo ƙarshen shirin namu dai na yanzu, sai mu tara a cikin shirin namu na anjima domin kawo sai har labaran. Masu saurare, amma kafin nan za mu so daga baya ba kai mana subscribe ba, mu so an kai subscribe tare da mana alamar sanarwa domin samun labarukan namu a nan gaba. Masu saurare, Allah ƙara ɗaga musulunci da musulmai, Allah ƙara rusa kafirci da kafirai, Allah sa mu dace, ba mu ikon gama duniya lafiya, ya sa muke kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya yi mana sassaukar mutuwa. Mahuta lafiya. Naku Malik Hausa TV.